Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Tun yana ɗaukar abin wasa har ya fara saka ni cikin zulumi. A rana sai saƙon barazana sun shigo wayata kusan guda uku, duk kuma game da auren Kabirin a yanda na fahimta. Kuma duk kiran da zan yi ba a ɗauka. Rannan da na gaji na yi masa magana ko akwai abin da ban sani ba game da shi da ake ta yi min barazana, rantsewa ya yi ba ta dalilinsa ba ne. Ya amshi lambar tare da tabbatar min ko ma waye zai bincika. Tun kuwa daga washegarin ranar ban kuma ganin sako ba. Sai na kwantar da hankali na kawai aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Hajiya Salma ita ce ta ɗauki ragamar gyaran amarya ciki da waje. Hajiya Fatima mai kayan mata da ke jihar Sokoto ta bawa kwangilar yi min haɗi na musamman. Allah ya sani ni kaina duk da ban mai da hankali akan kayan ba, sosai na tabbatar da ingancin waɗannan kaya. To dukan abin da aka sa wa rana sai ya zo in har da rai. Yawa karo na biyu igiyoyi uku suka kuma kulluwa tsakanina da Kabiru. Tunda na ji sanarwar sai jikina ya yi sanyi. Na rasa yanayin da nake ciki, ni ba farin ciki ba kuma ba bakin ciki ba. A haka Hajiya Salma ta shigo ta same ni da dariyar wasa ta ce, "Ungo wannan ki shanye ki bani kofin dan Allah. Wai me kika mai da ni ne? Sai ka ce wata budurwa 'yar 18? Ki tsare ni ta faman shaye-shaye?" Na faɗa ina hararta, ta ce kin san Allah sai kin sha. Ai na ga take-taken ki ba dan na yi da gaske ba, ba za ki gyaran nan ba. Wallahi Nafi, gyara shine mace. Duk yanda kika kai ga ladabi in jikinki babu gyara, dole ne a wulaƙanta ki. Idan kuma kin gyara duk wulakancin namiji dole ne ya ɗaga miki ƙafa. Duk macen da kika ga tana yin da take so a gidanta to ta cika mace ne wallahi. Cika mace kuwa shine gyaran nan. Na ji ajiyar zuciya na ce, ke fa kin san wani abin duk bai da kyau ko kuma na ce ƙarya ne. Ta ce wallahi duk wadda ta ce kayan mata ba su yi mata ba ɗaya ta gwada ta sake Nafi. Ko jirgin sama ai da gwaji ya tashi. Bare kin san kayan nan da na siyo miki a wajen Hajiya Fatima mai kyawun gaske ne. Duk wadda ta ce bai yi mata ba to tabbas ba nata ta gwada ba. Ke tsakaninki da Allah abin da kika sha baki ji canji a jikinki ba, gaskiya kayanta babu ƙarya suna da kyau. To kin gani maza shanye kin ji? Tsumin bai da wani daɗi kuma bai da ɗaci, haka na shanye ba dan ina so ba. Haka dai muka yi ta hirarraki ana raha har wajen ƙarfe 6, sai bayan magariba sannan na shirya cikin farin lafaya mai adon duwatsun golden. Sosai na yi kyau duk da ban yi wata kwalliya ba. Sosai Anna da yayan Muntari suka kashe min jiki da nasiha mai ratsa jiki. Isha'i a gidan Kabiru ta yi mana, madaidaicin gida ne mai ɗakuna uku, guda biyu da ban ɗaki sai ɗaya ne falle guda, sai falo madaidaici. Gidan ya yi kyau sosai duk da ba wani girma ne da shi ba. Haka kayan falo da kayan gado sun yi bala'in kyau, don gaskiya mun kashe kuɗi a nan wajen. Basu wani zauna ba, ƙarfe 9 gidan ya rage babu kowa sai ni kaɗai. Sauƙin abin ma akwai wutar lantarki. Tun ina ƙirgan saura minti ko awa kaza ya shigo har na zuba wa sarautar Allah idanu. Har ƙarfe 1 idanu na ƙuri zaune akan kujera ina kallon ƙofa. Na kira wayar sau kusan 10 ba a ɗaga ba, sai kawai na ji wayar a kashe gaba ɗaya. Jikina yayi bala'in mutuwa, haka na kulle ƙofofi na kwanta cike da zulumi ina juye-juye. Na so na kunna data amma sai na fasa saboda na san da na kunna zan sha tambayoyi. Har kusan ƙarfe 3 dare ido na tangararan kafin na samu bacci ya ɗauke ni. Ko na idar da sallar asuba bacci na koma saboda yadda gajiyar biki ta soma tambaya ta. Bugun ƙofar da nake ji shi ya tashe ni daga bacci. A gajiye na nufi ƙofar na buɗe, ban dube shi ba na juya. Cikin wani irin zafin nama ya rungumo ni. Ya haɗa da ƙirjinsa yana sauke ajiyar zuciya. Wani irin ƙamshi ne dumu-dumu a jikinsa, ƙamshin turaren mata yake yi na humra. Da wani irin ƙarfi zuciyata ta shiga bugawa, ina addu'ar Allah ya sa ba abin da zuciyata ta shiga saƙa abin ba ne. Ya ce na yi miki laifi amaryata, ki yafe min, wallahi ina hanyar dawowa tsautsayi ya ritsa da ni na bige wani tsoho. To jikinsa ya yi tsanani, haka muka kwana a asibiti. Allah dai ya taƙaita an shawo kan matsalar. Allah ya kyauta ya kuma bashi lafiya. Na faɗa domin so nake na gaskata zancen nasa har cikin raina. Ruwan ɗumi na haɗa masa sannan na nufi kicin. Da na duba store ina da kayan abinci kusan komai har da kwai sai da yayin Muntari ya kawo min tunda yana noman kaji. Doya na soya da kwai, ko kafin na kammala ya shigo kicin ɗin cikin shigar jallabiya, tare muka ƙarasa abincin sannan muka fita. Zungura gidan ya wuni yana ta gwada min irin yadda yake so na. Duk da na yi mamakin yadda ko da wasa bai kusanci jikina ba.
Bayan ya fita masallaci sallar magariba, ina fitowa daga ban ɗaki wayarsa ta shiga ruri. Ban bi ta kanta ba, na kabbara sallah. Har na idar kira ke ta shigowa babu ƙaƙƙautawa. Ina ƙoƙarin kaiwa ga wayar ya shigo ɗakin, lokacin wayar ta yanke. Na ce masa ana ta kiran wayar kafa. Da sauri ya nufi wayar, sai na ga ya ɗan dakuna fuska kafin ya zare wayar daga caji ya fice waje. Ya jima a wajen don haka yi kiran sallar isha'i bai dawo ba. Sai bayan isha'i ya shigo, fuskarsa da alamar damuwa, ya dube ni ya ce, "Nafisa, wallahi fita ce ta gaggawa ta kama ni. Wai tsohon nan ne jikinsa ya motsa ƙwarai, ana neman jini an rasa. Yanzu dole na je na ga wani hali yake ciki." Sosai na ji babu daɗi duk da halin rashin lafiya ne. Ban taɓa kwana ni kaɗai ba gida sai jiya, kuma ina jin tsoro. Na daure na ce, "Amma za ka dawo ko?" "Eh to, babu tabbas sai yadda hali yayi Nafisa. In kuma an samu ko awa ɗaya ba zan yi ba." Na ce wallahi tsoro nake ji, ba na son kwana ne kaɗai ne. Na faɗa a sanyaye. Kallo na yayi tare da cewa, "Matsoraciya, babu abin da zai kama ki." Ya lakace min hanci sannan ya ce, "Bari na turo miki wata yarinya daga maƙotanki, na san ba za su hana ba." To Allah ya bashi lafiya, ya sauƙaƙa wahala. Ya ce amin tare da ficewa. Ba a yi minti 10 ba na ji ƙwanƙwasa ƙofa. Ko na buɗe, budurwa ce wadda a shekaru za ta yi 23, ta gaishe ni cikin girmamawa, na amsa tare da yi mata iso cikin gidan. Ɗakin da na ware don baƙi mai ɗauke da ƙatuwar katifa da matashi na kaita. Bayan na bata ruwa da lemu, sannan na yi mata sai da safe na kulle gidan. Ko da na kwanta kasa bacci na yi, sai juye-juye nake yi. Sosai nake jin magungunan da na sha na neman tada min hankali. A daddafa na kai Safiya. Misalin 9:30 ya shigo gidan, lokacin budurwar mai suna Rabi tana ƙofa. Ko bayan da na ji tsayuwar motarsa ya ƙara minti kusan 15 kafin ya shigo. Yana shigowa ƙamshin masifaffiyar humrar nan ta dake hanci na. Na limshe ido na ina karanta duk addu'a ta zo bakina. Ba da ƙamshin ya fita ba, amma da shi ya shigo. Addu'a nake yi Allah ya sa kar abin da ya faru da ni ne lokacin da nake tare da Sammani ke shirin sake faruwa. Ya washe baki tare da nufoni. Jin ƙamshin humrar wani cakar ƙirjina yake yi, sai na zame na yi ɗaki kawai. Ya biyo bayana yana cewa, "Fushi aka yi da ni kenan? Bari na yi wanka na yi zaman rarrashi." Juyawar da zai yi idona suka sauka akan gefen wuyansa da bayansa ta wajen kafaɗa. Lafiyayyen jin baki ne mai ɗauke da shatin laɓa da alama sun ba aka kai masa. Wani irin baƙin duhu ne ya mamaye min idanu na wucin gadi. Na yi tangal-tangal zan faɗi na dafe bango. "Lafiyar ki kuwa Nafisa?" ya tambaya. Da wani irin kallo nake duban sa kafin na ce, "Baka ga bayan rigarka ba ne da gefen wuyanka? Jan baki ne fa." Tsaki ya ja sannan ya ce, "Ku mata kuna da gajeren tunani wallahi. Yanzu ke iya abin da kika hango zan ci amanar ki ne? Baki saurari dalilin zuwansa jikina ba, amma har kin yanke hukunci kina jifa na da mugun kallo." Ya ƙare maganar yana wucewa ciki, sai kuma na ji wata iriyar kunya. Tabbas ya cancanci na ji daga gare shi, amma har zuciyata ta kissima min mugun abu. Kalamansa kuma sosai na ji sun ɗan kwantar min da hankali. Da wannan na wuce dining na haɗa masa tea don ya ɗan huce kafin ya fito. Da murmushinsa ya zauna a gefe na ya ce, "Ni kam wannan auren ban more masa ba samsam wallahi. Ya mai jikin?" Na tambaya ina kallonsa. Ya ɗan yi jim ya ce, "To da sauƙi, asibiti babu daɗi. Ka yi ta ganin mutane gwanin ban tausayi Nafisa. Allah dai ya ƙare mu da lafiya ya raba mu da miyagun cututtuka." Amin na amsa da shi a sanyaye, sannan ya ce, "Baki tambaye ni game da jambakin ba." Ya faɗa yana ɗaga min ido da ɗan murmushi. Na ɗan harare shi cikin wasa na ce, "Ai dole ne na ɓata rai." Ya ce, "Kina tsoron na yi miki amarya ko?" Ya kashe min idanu. Hmm kawai na ce, ban ce da shi komai ba. Ya ce, "Wallahi wata baiwar Allah ce suka yi haɗari. Shi ne fa tana ta zubar da jini, ganin abin ya yi yawa ba su kawo gado ba, shi ne na ɗauke ta fa. Baki gani ba wallahi gwanin tausayi." Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Na faɗa cike da jin tausayi. Wasa-wasa kusan sati muka ɗauka babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Haka duk daren Allah sai ya ƙirƙiri wani abin da zai fita bayan an kira shi a waya. Abin na bala'in damuna, tun ina gazgata rashin lafiyar ce har na shiga zargin wani abu daban. Tunda aka yi magariba nake dakon wayar nan da ke sa shi fita. Lokacin ya shiga ban ɗaki wayar ta shigo, da bala'in sauri na isa wurin, zuciyata tana wani irin harbawa saboda yadda nake ji. Hannuna na karkarwa na amsa kiran wifi ɗin. "Wai sweet baka taho ba ne?" Muryar ta ta daki kunnuwana cikin azama ne ko nace, "Ba zai zo ba, karuwa shegiya tsinanniya, Allah ya tsine miki." Na faɗa cikin huci ina jin yadda zuciyata ke wani irin harbawa da ɓacin rai. "Nafi, lafiyarki kuwa?" Ya faɗa lokacin da ya fito ya ga yanda nake cika ina batsewa. "Wace ce wifi ɗin da kuke waya kullum? A iya sani na Kabiru baka da aure."
Kash, wallahi maman su Afrin ce. Kin san ban wani mai da hankali a waya, mantawa nake yi ban canja sunan ba. Hala ta kira ne. Ya faɗa yana goge kansa babu alamar damuwa. Dan me za ta ke kiranka? Lafiyarki kuwa ta yi aure fa, in kika ga mun yi magana to game da yara ne, dan me zaki tashi hankalinki? Ya faɗa yana wucewa falo. Yanda raina yake tafarfasa da bala'in hanzari na shigo na sha gabansa nace, wallahi kayi kaɗan ka dinga yi min kauce-kauce Kabiru, ƙaryarka ta sha ƙarya, ni ba ƙaramar yarinya bace. Na gaji, sati kusan ɗaya kenan kullum a waje kake kwana. Shi tsohon da ka bige shi ba shi da ‘yan uwa ne, wani irin abu ne wannan? Kullum za ka asibiti sai ka ɗauki wanka ka yi kwalliya don za ka je asibiti, ba za ka dawo ba sai washe gari. Yanzu mace ta kira ka da sunan sweet baka taho ba ne? Ka je ina da daren nan saboda ita ba ta da hankali, tana matsayin matar auren za ta kira ka yanzu, wani irin shashashen miji take aure? Limshe idanu yayi kafin ya ce, ya isa Nafi, duk ba abin da kike tunani ba ne, da kin tambaye ni bayani kafin ki yanke hukunci. Raina bala'in ɓace na ja tsaki na nufi ɗaki. Ba yi minti 2 ba ya shigo tare da rungume ni ta baya. Sosai ya shiga bambaki da uzurrukansa. A lokacin ne kuma ya sanna a matsayin ɗiya mace. Daga baya muka ƙara shiryawa, muka ci abinci, sosai ya dinga lallaɓa ni tamkar wata budurwa. Tun daga ranar ya rage abin da yake yi, wayarsa kuwa haka za ta ƙaraci ƙara ta gama, wata rana kuma ya kashe ta. Soyayya muke yi sosai hankali kwance tsawon sati 5. Kabiru namiji ne mai tsananin kyautatawa iyali. Cikin kwanakin da muka yi na fahimci ko menene shi mai iya ɗauka ya bawa macen da yake so ne. Yau ta kama Lahadi, tunda asuba da na tashi nake jin kasala, abincin ma ban iya yi ba, yanda jikina ya ɗauki zazzaɓi dole Kabiru ya ja ni muka yi asibiti. A hanya sai fama yake da ni akan na ci takeaway ɗin da ya yi mana. Gaba ɗaya bana jin daɗin bakina, sai kawai na rufe idona. Gwajin farko da aka yi min a asibiti suka tabbatar min ina ɗauke da juna biyu na satuttuka. Hamdala nake yi sosai yayin da hawayen farin ciki suka shiga sintiri a idanuna. Farin cikin da Kabiru ya nuna har ya so ya fi nawa kamar wanda bai taɓa haihuwa ba. Nan take ya shiga kiran dangina da nasa cike da farin ciki yake sanar musu. Daga nan asibiti hajiyarsa ta matsa sai mun je wajenta. Allah ya sani danginsa na bala'in ƙaunata. Haka ta shiga hidima da ni, kawo wannan kawo wancan. A nan na samu kwaɗon zogale wanda ya ji tumatir na cika ciki na da shi. Nan Kabiru ya bar ni ya tafi sabgoginsa. Cikin hikima mamansa ke kuma nuna min yadda zan kula da kaina, musamman yanzu da nake da ciki. Tare muka yi tuwon alkama da miyar zogale da gyaɗa. Bayan mun yi sallar magariba ta zuba mana sosai na ci tuwon nan har ina santi. Hajiyar sai dariya take yi min tace, bar dai na zuba miki garin alkamar nan, amma ki tabbatar idan zaki ci akwai waigi a kusa da ke. Dariya na yi nace, Hajiya, ai ban sani ba ko zai yi daɗi kamar naki. Zai yi mana, ta faɗa tana dariya. Na ce to na gode Hajiya, kuna lafiya dai ko Nafisa? In kina da damuwa don Allah ki sanar da ni. Tabbas na san kina haƙuri ko baki faɗa ba, na san za ki fuskanci ƙalubale musamman daga wannan matar. Wai mace ta sake yin aure amma har yanzu bibiyar tsohon mijinta take yi. Don Allah ki yi ta haƙuri da mijinki, cikin kissa ta mata ki ja shi a jikinki Nafi, dole zai haƙura da wannan matar. Jikina ne yayi bala'in sanyi kafin cikin dauriya na ce, insha Allahu Hajiya. Ta ce Allah ya miki albarka ya sauke ki lafiya, ya baki yara masu albarka da biyayya. Murmushi na yi a kunyace na amsa a zuciyata. Sosai abokan arziki da 'yan uwa suna yi min barka da taya ni murna. Farin cikin da nake ciki shi ya hana min tunanin Hadiza tsohuwar matarsa. Sai da Hajiya ta gaya min na tabbatar da lallai biri yayi kama da mutum. Lallai mace latacciya annoba ce a cikin al'umma. Sai bayan isha'i Kabirin ya zo ɗauka ta. A mota sai tsokana ta yake ina dariya. Mutum ne shi mai wasa, kyautatawa da kwantar da kai. Dalilin da ya sa ko na ɗauki zafi da shi kenan nake saurin sauka. Dan zai ta bani haƙuri ne tare da magiya. Tun a mota nake jin wayarsa na vibration. Tun da ya duba sau ɗaya bai ƙara dubanta ba. Ba kiranka ake ba ne wai? Ka ɗauka mana, na faɗa ina duban sa. Kar ki damu, ba wani kira ba ne mai muhimmanci. Na ce kiran Hadiza taka ne ba serious ba? In ta yi fushi fa? Da madaukakin mamaki ya dube ni ya ce, Nafisa, wace irin magana ce wannan? Na ce, kana tunanin ban san halin da kake ciki ba ne? Kai fa mijina ne, ina sane da dukkan abin da kake yi, har satin aure na da ka ɗauka. Sai na yi shiru ban ƙarasa ba, wata zufa ce ta keto masa ya yi tsam sannan ya waiwayo ni. Na yi murmushi na ce, yau Hajiya ta bani haƙuri ta ce, bai bari na ƙarasa ba, ya tari numfashina da cewa, Hajiya fa kika ce Nafisa. Ƙwarai kuwa, ai duk gari an san kuna tare bayan da aurenta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Nafisa, na rasa yanda zan yi. Tunda Hajiya ta raba auren nan na so mu haƙura da juna, amma ta ƙi. Wallahi sai na fita harkar ta da na samu labarin ta yi wani auren, amma ta kafe wai za ta fito, mijin kuma ya ƙi sakinta. Wallahi Nafisa, na rasa yanda zan yi da fitinar Hadiza. Nace in Kabiru kenan. Shine har kake kusantar matar wani saboda kuna son juna? Kabiru, baka ji tsoron Allah ba, ta yaya Allah zai tausaya maka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Nafisa, ban taba aikata abin da ake zargina da shi ba, ban taba aikata zina da ita ba. Da madaukakin mamaki nake kallon sa kafin na ce, duk idan ka dawo, kamshin ta nake ji a jikinka, kamshin humra fa kake yi. Yace Nafisa tana sayar da humra ne. To idan ta haɗa sai ta bani wai na ji mata ko yayi kamshi, amma ba yanda kike zato ba ne. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Wani irin sanyi da salama na ji suna ratsa zuciyata. Hakika rashin bincike da saurin zartar da hukunci shi ke saurin kashe auren raki. Sosai na yi ɗamarar ƙwace mijina daga hannun wannan matar. Bayan mun isa gida gaba ɗaya ba shi da walwala, na san maganar da na yi masa ce da na haɗa har da ƙari, to amma na ji daɗin hakan, da alama baya son ake masa mugun kallo. Bayan na fito daga wanka akan gado na tadda shi yayi jigum, sai da na shirya sannan na zauna ina cewa ranka ya daɗe, lafiya kuwa? Kamar ya fashe da kuka ya ce, yanzu Allah Nafisa, kowa kallon mara ɗa'a yake mun? To ai sai ka gyara, ka toshe duk ƙofar da za a zarge ka ko? Kamar yayi kuka ya sake cewa insha Allahu zan gyara. Yunwar da nake ji ta sa na tashi na fita, Golden Morn na haɗa, kun na dawo waya yake yi, kuma a speaker take, sai na ɗan saurara ban yi motsi ba, cikin kuka take cewa, Abban Afrin, alƙawari fa ka yi min, dan me zaka ci amana ta bayan ni ban ci taka ba? Wata na kusan 7 da aure amma ban kasance da wannan mijin ba sai kai. Alƙawari fa kai, wallahi na san ka kasance da ita shi yasa ka fara yi min halin ko in kula. Dan Allah ya jarabce da san ka ne kake yi min haka? Bana kallon kowa a namiji, me yasa kai zaka kalli wata a mace har ka ci amana ta? Ni ko caraf nace saboda ya san haƙƙin aure ba kamar ke ba da kika kasa yarda da kaddara, kike ta jayayya da hukuncin da Ubangiji yayi a kanku. Wani irin ihu ta fasa kamar wadda ake yankar naman jikinta tana cewa, Kabir, har haka kake cin amana ta? Ka bar matarka mai kama da tsigai take gaya min magana, wallahi akan ka sai na kashe yarinya. Kabiru, akan ka komai zan iya aikatawa wallahi. Ina son ka sama da san da nake yi wa kaina. Na rantse da Allah wata mace bata isa ta rabe ka ba. Na sake cewa gashi kuwa Allah ya yi ikonsa, ki dai haƙura ki zauna a gidan mijinki, dan idan kika gurguɗe aurenki ni dai ba gidana ba wallahi. Na faɗa ina wuce shi. Kabir, a gaban ka matarka ke zagi na? Haba Kabir, ina alƙawarin da muka yi wa juna, ni ce fa Hadizar ka, har wata mace za ta zage ni kana ji? Bayan ka karya alƙawarinmu, ta faɗa cikin kuka. Sosai na ga rauni ya fara bayyana a fuskarsa. A iya kwanakin da muka yi na fahimci mutum ne mai tausayi, san baya son ganin wani cikin damuwa musamman mace. Da wannan nima na ƙarasa wajensa na dafa shi na ce, ka kashe wayar ka kama min kaina ciwo yake yi. Na faɗa kamar mai shirin yin kuka. Kabir, kar ka kashe min waya, ta faɗa cikin fushi. Na saka hannu na karɓe wayar na latse ta, sannan na ɗan langwaɓe na ce zunubi fa kake ɗauka, ko da tausayinta kake ji Allah ba zai duba wannan ba, don akwai haramci a hakan. Matar wani ce fa a yanzu. Kai idan kai ne aka yi min haka, bai bari na ƙarasa ba ya janyo ni tare toshe min baki ya ce, kar ki yi min mugun fata, don zuciya ta fashewa za ta yi. Ya ƙara maganar yana matse ni da jikinsa. Wayarsa ce ta yi ƙara, na hana shi ɗauka. Da damuwa ya ɗan dube ni ya ce, Nafisa, ba za ki bari na ɗaga kiran nan ba? Hadiza na da wauta da yawa fa, yanzu fa tana iya yunƙurin kashe kanta. Shikenan tunda haka ranka ke so, amma fa ina tabbatar maka muddin baka janye jikinka ba, wata rana mijinta zai yi shari'a da kai. Haka ne ma ka shirya rasa ni kowane lokaci don ba zan zauna da wanda baya gudun saɓa wa Ubangiji ba. Wani irin magana ce wannan Nafisa? Ya faɗa kamar zai yi kuka. Gaskiya ta na faɗa maka Kabir, ba zai yiwu na zauna da kai a haka ba gaskiya. Kin ga, in dai dan Hadiza ce da ke da aure a wani gidan kike wannan maganar to na daina. Na daina jin tausayin. Ya faɗa yana kwanciya a jikina. Sosai na cire masa damuwar wata shegiyar Hadiza. Muka kwana zuciya cike da daɗin rai. A gaskiya na more miji sosai a yanzu. Kabiru irin mazan nan ne masu bauta da jikinsu, kawo masu yi da zuciyarsu. Tunda na fara laulayin cikin nan, kusan duk aikin gida shi yake yi, girki kuma tare muke yi da shi. Kwana kusan 3 a tsakani kiran Hadiza shigowa wayarsa yake yi babu kakkautawa, amma kuma baya ɗagawa. Da na duba wayarsa na ga miss call ɗin rututu da kuma messages kala-kala. Lambar ta ma ya sauya suna zuwa ainihin sunanta Hadiza. Sosai na samu kwanciyar hankali da nutsuwa tare da shi. Yau ɗin da na tashi da ƙarfin jiki bayan mun kammala kari ya fita.
Da sha'awar yin dambu na shiga kicin ɗin, na fara harhaɗa kaya, ƙarar wayata da ke kan dining ta fiddo ni, lamba ce ke yawo, hakan yasa na ɗaga tare da karawa a kunne na. Na rantse da Allah sai na yi maganin ki, kin yi kaɗan ki shiga tsakanina da mijina, tsinanniya kawai, wallahi sai kin fitar min daga gida. Ko ba ta yi introducing kanta ba, na fahimci wace ce. Na ja siririn tsaki na ce, ba ni da lokacin ki, da ma kin kama mijinki a jiki, dan ba zan taɓa bari ki raɓi nawa ba. Kin ban bari ta ƙarasa ba na kashe wayar, haka na ci gaba da ayyuka na, ban saka damuwar komai a raina ba. Na riga da na fahimci mijina na bala'in sona, ba zan yarda wata mata ta hana min kwanciyar hankali ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood